محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات، أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini wanda yake kan titin tsohon gidan Duwan a wannan birni na Kwanni a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 4 ko 3 nan, 4 nan Nijar da ma Saudiya 4 ga wata, amma a Najeriya 3 ga wata. Ran da ya kamata a gan shi sun ce ba a gan shi ba, ran Asabar kenan. 30 sai ya yi 30 kenan ran Lahadi, suka ce Litinin 1 ga wata. Yau Talata, Talata 2 ga wata ko Laraba yau 3 ga wata, haka suka ce. Allah ka sa mu dace. A hijirar manzon Allah ga watan Rajab ko watan azumin tsohi, kamar yadda ake cewa ko yaushe ana ta tambihi cewa tsohi ba su da wani azumi, ba su da wani wata da an ka keɓance wanda watan su ne wai su ta azumi ciki. A'a, asali malamai sun ce babu wani nassi ingantacce, ko ma akwai bai inganta ba, wanda ya zo da maganar wannan azumi da ake yi a cikin wannan wata na Rajab. Abin da ya inganta, watan da a bayan watan Rajab, watan Sha'ban, shi ake azumta. Hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana azumin watan Sha'ban da yawa, da yawa, da yawa. Wannan shine sunna. Asali ma waɗanda tsofi tukub, hatta da Ramadanin da wajibi an ɗauke musu, ba sai sun yi ba, sai dai su ciyar maimakon yin azumin. Su amma kuma gashi nan ana ta yi. Allah ya sa mu dace. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan Disamba, miladiya ta Nabi Isa na Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2025. Domin ci gaba da karatu littafin mu da ake kira Khuluqul Mu'mini, littafin da yake bayani dangane da kyawawan ɗabi'o'i da ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗabi'antu da su. Muna cikin ɗabi'a ta 19, kyakkyawan ɗabi'a ta 19, alƙana, wadatar zuci ko kuma dangana. Mutum ya dangana da abin da Allah ya bashi, ya daina sa ido zuwa ga abin da yake hannuwan mutane. Mun yi karatu daidai gwargwado, muna cikin wato waƙoƙi da malam ya kawo mana waɗanda suke kiran mu zuwa ga siffantuwa da wannan wato kyakkyawar ɗabi'a ta alƙana'a, wadatar zuci ko dangana, da kuma yin nisa dangane da ɗabi'o'i miyagu da suke kisantakarta, kamar irin roƙo ko kuma sa rai ga abin da yake hannun mutane ko kuma kwaɗayi. A wannan kenan. Za mu tashi shahi na 269. Ga wasu baitutuka can guda biyu, ina ganin nan ne za mu tashi ko? Malam ya ce: kun ganiyal kalbi wa qana bil qalili, mut wala tatlub ma'ashan min la'imin, la takun lil aishi majruhal fuadi, innama rizqu ala Allahil karim. Kun ganiyal qalbi, ka zamo mai wadataccen zuciya, ka wadatu da abin da Allah ya baka. Zuciyarka ta daina sa rai ga abin da yake hannuwan mutane, saboda ya yi wanda an ka baka. Yarda da abin da Allah ya raba ya baka. Wa qana, ka gamsu, ka wadatu, bil qalili, da ɗan kaɗan nan da kake da shi, sawa'un abinci ne ko abin sha ko tufafin sawa ko abin hawa ko wurin zama ko kayan sana'a, abin da an ka baka ka wadatu da shi. Mut, ka yadda ka mutu, amma kar ka yadda da kaskanci, ma'ana kan kaskanci ƙara ka mutu. Wala tatlub mu'ashan, kada ka nemi ko ma'ashan, kada ka nemi abin rayuwa, abinci ne ko sutura ko abin hawa ko wurin zama, min la'imin, daga mara mutunci, saboda sai ya yi maka faɗi, wata rana zai iya ci maka mutunci. Mara mutunci ba mutum ba ne. Kana girmama shi, shi bai san girmamawa ba, abin da yake ɗauka akwai abin da yake da shi, shi yasa kake girmama shi. Akwai abin da kake da buƙata da shi, shi yasa kake girmama shi. Amma in Allah ya haɗa ka da zama mai mutunci, alkarim kenan, sai ka ji daɗin rayuwarka. Kana girmama shi sai ka mallake abinka. Wani mai hikima ya ce: "Idza anta akramtal karima malaktahu, wa in anta akramtal la'ima tamarrada."
Ko yaushe ka girmama mai mutunci sai ka mallake abin, amma in kana girmama mara mutunci sai ya riƙa girman kai da kangara, ya riƙa kallon akwai abin da yasa kake girmama shi, kuma kana da buƙata zuwa ga wannan abin, don haka sai ya ci gaba da wulakantar da kai. Don haka ka yi ƙoƙari ka zauna da mutanen kirki, kuma ka kame kanka daga abin da suke mallaka. La takun lil aishi majruhal fu'adi, la takun, kada ka zamo majruhal fu'adi, mai mikin zuciya, ma'ana ka yi ma zuciyarka miki, lil aishi, neman na rayuwa, saboda neman abinci da abin sawa, sai ka yi ma rayuwarka miki, zuciyarka ka yi mata miki, domin duk wanda yake roƙo wato zai ma zuciyarsa miki, saboda zai zama wulakantacce a wurin mutane, ya zauna ya ta tunanin kaskancin da yake ciki. Akwai mutumin da ya je roƙo sai ya fashe da kuka. Aka tambaye shi me yasa, ya ce wallahi kaskancin da yasa kai, kuma roƙa aiki. Kaga majruhul fu'adi kenan, ya zama mai mikin zuciya. Yace innamar rizqu, ka sani fa shi arziki, alallahi alkarim, yana wurin Allah mai. Sai ka koma ma Allah sai ya azurta ka. Kun ba lalle ba ne sai ya baka irin na wani, ballantana ka ce har yanzu ina ne yadda nake. A'a, a hakan da kake yana nan yana azurta ka. Wannan kaɗan da an ka baka ka gode, ko kuma wannan abin da aka baka ka gode, sawa'un kaɗan ne ko mai yawa, gode ma Allah. In yayi yawa kaga ya gamsar da kai, sai ka gode ma Allah. In kuma kaɗan ne ƙwarai, to sai ka yi haƙuri. Rayuwarka ya kamata ta tafi akan godiya da haƙuri. Haka rayuwar magabata take. In an ba su mai yawa wanda suke buƙata, sai kaga suna ta gode ma Allah madaukakin sarki, sai Allah yana ƙara musu. In kuma an jarabe su da ɗan ƙwarai, wani ma babu, ba a bashi ba, sai kaga sun yi hankuri. To sai kuma malam ya ce ga wata gaban magana, la tasifanna ala duniya, kaka nuna baƙin ciki da damuwa akan duniya. In dai wannan duniya ce, to kaka damu. Kana nema baka samu ba, kar ka shiga damuwa saboda baka samu, kar ka shiga damuwa, in ji malam. Yace la tasifanna ala dunya wa huliha, fal maut la shakka yufnina wa yufniha. La tasifanna ala dunya, kar ka nuna damuwa da baƙin ciki in dai akan wannan duniya ce, wa huliha, da kayan ƙawarta. Yace fal mautu, mutuwa da kake gani, la shakka, babu ko kwanto, yufnina, sai ta ƙarar da mu, wa yufniha, sai ta ƙarar da duniya baki ɗaya. To abin da haka, kalle wayanda sun ka gabace ka, duk abin da kake ƙauna a yanzu, wanda kake gani samun shi shine kamalar rayuwarka, an yi wasu sun ƙaunace shi, wayansu har sun ka koma ma Allah ba samu abin da suke ƙauna ba, abin da suka yi fata ba samu ba, kuma bai hana suka koma ma Allah ba. Wayansu sun samu har da doriya, kun bai dawamar da su a cikin wannan rayuwa ba, sun koma ma Allah. Ashe ina ya kamata ka damu? Inda za makomarka, ka sa damuwarka a makomarka, inda za ka a gobe, wai wannan duniya mai karewa ba. Wa amal lidarin yakun ridwanu khazinaha wal jaru Ahmad war Rahmanu nashiha. Yace wa amal, ka yi aiki, lidarin, domin shiga wani gida na musamman wanda ba irin wannan gida na duniya ba, gidan wahala. Yakun ridwanu khazinaha, mala'ika Ridwanu shi ne mai tsaron gidan. Wani gida ne mala'ika Ridwanu yake wako? Aljanna. To ka yi aiki domin samun aljanna. Wal jaru Ahmad, wanda zai maƙwabtaka da kai shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makwabcin da fi kowane makwabci daraja da ɗaukaka da amfanarwa. Warrahmanu nashiha, Allah mai rahama shi ya yi ta, Allah shi ya gina gidan na aljanna. To in akwai wani gida wanda ya kamata ka yi aiki tukuru domin tara shi, to shine wannan gida na aljanna. Allah ka samu aljanna. Ardun laha dhahabun wal misku tinatuha wa za'franu hashishun nabitun fiha. Ardun laha, ƙasa aljanna, zahabun, zinari ne. Zinari zaka taka, wanda shine ƙarshen ƙawar duniya, zinari ba. Duk da kuɗin da kake takama da su, ai zinari. Duk wata ƙawa in dai ta gawurta, zaka ga asalinta da zinari. Wal misku tinatuha, wannan turare na miski mai ƙanshin gaske shine wato laka aljanna.
Wa za'faranu, turaren za'faran wanda yake fitowa daga furen za'faran, hashishun nabitun fiha, shine matsayin ciyawar da a cikin aljanna. Fure ne mai ɗan karen kyau kuma yana ƙanshi, har ana samo turare daga gare shi. To shine wato ainihin wato ciyawa ta aljanna. Ba wannan ciyawa taka irin su babba jibji, ba irin ta bace. Anharuha labanun mahdun wa min asalin wal khamru yajri rahiqan fi majariha. Anharuha, ƙoramunta ita aljanna, labanun, madara ce ta musamman. Da an ce laban ai ka sani. Labanun madara ce ta musamman, pure yogurt. Mahdun, tsantsan madara ita ce za a tasha. Wa min asalin, kuma akwai ƙoramu na zuma, shi ma tataccen zuma. Wal khamru, ga giya mara bugawa, ya jari rahiqan, ya jari giya zaka ga tana gudana a inda take, rahiqan, tana tatattatta, fi majariha, a wuraren gudanarta. Haka zaka je ka ɗebo ta ka sha, ko kuma ka sa wildanul muhalladuna su ɗebo ma ka sha. Ga daɗi ga sanyi, kuma ba bugawa, ba ta sa ciwon jiri, in ji Allah. Wa tsairu tajri alal aghsani akifatun tusabbihu Allah jahran fi maghaniha. Wa tsairu, tsuntsaye gwanin ban sha'awa, ba irin tsuntsayen ka na duniya ba. Tsuntsu ne zaka kalle shi, kallon shi ma jin daɗi ne. In zaka kalla zaka so ka ci gaba da kallo. Irin waɗannan tsuntsaye ga su nan, tajari tana ta gudu, alal agsani, akan wato rassa za a ce ko rehe guda, jam'in shawa, rassa ko rehu, rehin icce, raku ko. To wato a tana tajari tana gudu alal agsani akan rakun itacen aljanna, waɗannan tsuntsaye kuma itacen masu kyau, ga tsuntsaye masu kyau a kai. Yanzu ma ka kaddara kawo hoton a idanunka, ya za ka gani? Akwai sha'awa. Akifatun, tana zaune, ko ta gudu ko ta tsaya, tusabbihullah, tsuntsayen tana tsarkake Allah, jaharan, a bayyane, fi maganiha, a cikin rerawarta, kukan da take tsarkakewa ne ga Allah. Man yashtari dara fil firdaus ya'muruha bi raka'atin fi zalamil layli yuhyiha. Man yashtari dara, wa zai sai wani gida, fil firdausi, ba a cikin garin Konni wannan gidan yake ba, a yana aljanna firdausi. Wa zai sayi? Zai yi kace a ina da kuɗin sayan, sai a ce eh, kana da abin saye. Menene abin sayan? Malam ya ce ya'muruha bi raka'atin, raka'a guda ce za ka yi karaya ta, fi zalamin laili yuhyiha, a cikin duhun dare, karaya dare da raka'a ɗaya, sai Allah ya baka aljanna. Aina almuluku allati an hazziha ghafalat hatta saqahum bi ka'sil maut saqiha. Yace aina almuluk, ina sarakuna da shugabanni, allati an hazziha ghafalat, allati sarakunan da ghafalat, ta rabkana, an hazziha, daga rabanta, daga samun aljanna, hatta saqahum bi kasil maut saqiha, giyan mulki ta ɗauke musu hankali, ta sa su maye, hatta saqahum bi kasil maut saqiha, hatta saida saqahum ya shayar da su, bi kasil mauti, da hinjalin mutuwa, saqiha, mai shayar da ita. Ma'ana suna nan duniya ta ɗauke musu hankali, sarauta da shugabanci ya wato rinjayi tunaninsu da harkokin duniya, har sai da mala'ikan mutuwa ya zo musu. Shine abbara da hatta saqahum bi ka'sil mauti saqiha, hatta sai da saqahum ya shayar da su, bi ka'sil mauti, da hinjalin mutuwa, saqiha, mai shayar da ita. Mutuwa wani kwaf ne na rarrabawa, kuma akwai abin sha a ciki, kowanne musu ya sha shi. Almautu kasu kullun nasu sharibu. Hinjali yadda ka ga in an ƙare shayi ana ba mutane suna kurɓawa ko, to haka mutuwa take, wata rana za ka kurɓi ta, kana kurɓa kuma shi ke. Afna alquruna wa afna kulla dhi umarin kadhalika almautu yufni kulla man fiha. Yace afna alquruna, Ta ƙarar da jama'a ƙarni ƙarni masu yawa. Wa afna kulla dhi umrin, ta ƙarar da duk wani mai rayuwa. Kadhalika al-mautu, haka mutuwa take, al'ada take nan. Yufni, yana ƙarar da kulla man fiha, duk wanda a cikin wannan duniya sai ya ƙare. Kullu man alaiha fan, duk wanda a cikin duniya sai ya ƙare, sai ya salwanta. Watan wata rana ba mu ba ne, ina wani ya koma ma Allah, ina wani ya koma ma Allah, har a wayi gari babu warinka, duk sun koma ma Allah. Allah ya kai mu lahiya. Law annaha uqilat madha yuradu biha ma taba aishun laha yawman wa yulhiha. Law annaha uqilat, inda an hankalci, madha yuradu biha, mi ake nufi da mutuwa, da kowa ya yi hankalin gane mi mutuwa take nufi, ma taba aishun laha, da wato rayuwa ba ta yi daɗi a cikin duniya ba, yauman, ko da yini ɗaya, wa yulhiha, ta shagaltar da kai. Inda ka san ni an mutuwa, to da rayuwarka ba ta yi daɗi a cikin wannan duniya, saboda koyaushe tana nan ta yi, kuma za ta raba ka da abin da ka saba da shi. Mutuwa tana nan ta yi, ta raba ka da gidanka, ta raba ka da iyalinka, ta raba ka da shagonka, ta raba ka da abin hawanka. Wannan wayar taka ba kai za ka buɗe ta ba, akwatinka na tufafi shikenan duk ta raba ka da su, na wasu ne. Dukiyarka wadda kake boyo, wadda ba a san adadinta ba, za a fitar da ita a raba ma magada, ko bashi ya canye, ƙila ma sai an biyo ka, asirinka ya tonu, wannan sai mutuwa. To inda kana da hankali, da duniya bata ɗauke maka hankali ba, inda kana hankalta dangane da wannan rayuwa. Talhu wa ta'malu amalan tasiru biha shari'atul mauti tatwina wa tatwiha. Talhu wa ta'malu, kana shagalta, kana guri, amalan, gurace gurace ga sunan, tasiru biha shari'atul mauti, tasiru biha shari'atul mauti, tasiru biha, kana tafiya da waɗannan gurace gurace, ko yaushe zan yi kaza, da nan zuwa kaza zan yi kaza. Wani zaka ga tsarin shi shekara 30 nan gaba, wani 40, wani 50. Kaga wannan zai zamo abin dariya a wurin wanda ya san ajalinsa. Ka tsara nan da shekara 30 ga abin da za ka yi, ashe ba za ka ƙare shekara guda a wannan rayuwa ba, ka zamo abin dariya ba. Shi yasa kullum ka yi aiki kamar za ka mutu a gobe. Malam ya ce shari'atul mauti, hanyar mutuwa, ta tsawina, ita za ta naɗe mu, wa tatwiha, ta naɗe wannan gurace guracen namu. Mutuwa tana karɓe rayuwa, shi kenan, ba wani guri ba, an kai ƙarshe. Ginin da ma ka fara shi kenan, ba za ka iya yadda shi ba, sai wani zai zo ya iyar da shi, kun ba naka ba ne. Yace wallahi law qana'at nafsun bima ruziqat min al-ma'ishati illa kana yakfiha. Wallahi, ya ce na rantsi da Allah, law qana'at nafsun, inda kowace rayuwa za ta wadatu, ta gamsu, ta samu wadatar zuci, ta dangana, bima, da abin da, ruziqat, aka azurta ta da shi, min al-ma'ishati, na rayuwa, illa kana yakfiha, face ya ishe ta. Inda kowannen mu zai dangana da abin da Allah ya bashi, da wannan abin ya isa. Amma kullum idanunmu suna ga wanda an ka ba da yawa, alhali ga waɗanda suke ƙasan mu, me yasa su ba mu kallon su? Kullum an bawa ne abu kaza, ni ba ni da irin shi. Kullum ganin ka kai kuna nan tahi ina in bayani ya wallahi kabari ne zaka. Yace wallahi wallahi aymanan mukarraratan thalathatan min yaminin ba'daha thaniha. Wallahi wallahi, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, aymanan, rantsuwa ce mukarrara wanda ni maimaita, thalathatan min yaminin ba'da thaniha, ba'da thaniha, bayan ta biyu, thalathatan min yaminin, ga rantsuwa ta uku, ina rantsuwa har sau uku da Allah. Law anna fi sakhratin samman mulamlamatun fil bahri rasiyatan malsan nawahiha ko malsa nawahiha rizqan li abdin yarahu Allahu lam falatat hatta tuaddi ilayhi kulla ma fiha. Yace law anna, na rantsi da Allah, law anna, gashi nan baiti na kasa. Law anna shine ismu inna ko ismu anna.
Law anna rizqan, inda arziki, li abdin, gabawa, fi sakhratin, koma sama, yana cikin wani dutse, cikin dutsen, yana cikin tsakiyar dutse, samman, kurman dutse wanda bai da mariƙa ba shine kurman dutse ba, mulamlamatun, kuma dutsen kewayayye, babu inda za ka riƙa shi, kewayayye, ballantana ka ce abina a ciki, bari in nemo abina. Fil bahari, kuma yana cikin teku, rasiyatin, kuma ya tabbata a cikin teku, yana can tsakiyar teku ya tabbata, ba tahiya yake ba bale ka ce mu haɗu a gaba. Malsa nawahiha, duk sasannin wannan dutsen, wato babu inda makama take gare, duk inda ka taɓa hannunka zai darje. To sai ce da arziki yana can li abdin na bawa, yarahu Allah, Allah zai gan shi, lam falaqat, da dutsen nan ta fashe, hatta tu'addi ilaihi, har sai ta zo masa da kullama fiha, duk abin da a cikin arziki. Yanzu da za a ce arzikinka yana cikin teku, an gane ko? Teku a ina ake samun teku? Ba irin Lagos ba, ko irin Kwatano, ko irin Lume, ko Ghana, Accra, duk akwai teku. To da arzikinka yana can cikin tekun, tekun ma cikin dutse, dutsen ma irin madaddala mai sulɓi mai nauyi wanda ya kafu a cikin ruwa, to in arzikinka na ciki, wallahi sai Allah ya kawo maka shi. Ashe don me kake sauri kana cin haƙƙin mutane, kana cin arzikin mutane ba tare da haƙƙi ba? Sauri me kai? Duk abin da zai zo ma na arziki wanda za ka ci ta hanyar haramun, inda za ka yi haƙuri, wallahi sai ya zo ma ta hanyar halal. In ka yi sauri ko saurin da ka kai shi ka sa yana zo ma ta hanyar haramun. Ya ce law kana tahta tibaqi sab'i maslakuha la sahhala Allahu fil murakki maraqiha. Law kana, law kana aw kana aw kana, ko arzikin nan ya kasance tahta tibaqi sab'i maslukuha, maslukuha, hanyar wannan arzikin tana nan tahta ƙarƙashin tibaqi sab'i, wato ƙasan bakwai, ruhi na ƙasa na bakwai, can arzikin ka yake, ba ƙasa ta farko ba, can ba ta biyu ba ta uku ba, har ta bakwai, can ne arzikin ka yake, nan ne hanyarsa take. La sahhalallahu fil muraqqi, da Allah ya sauƙaƙe ga mai hawa, muraqiha, hanyoyinta na hawa, ko kuma wato ta hata shine da sai ka hau ka samo arzikin naka. Hatta ina alladhi fil lawhi hukka lahu hatta atathu illa sawfa yatiha. Hatta yanala, sai ya samu, allazi, wannan, fil lawhi hukka, wanda an ka zana lahu, wanda an ka zana masa, fil lawhi, a cikin lauhil mahfuz. Hatta atathu, sai arzikin ta zo masa, wa illa, in ba haka ba, sawfa yatiha, shi zai zo ma arzikin, ko dai ta zo ma ko ka zo mata. Duk inda an ka kaddara arzikin ka, wallahi sai ka je wuri. Duk inda an ka kaddara arzikin ka zai zo ma, wallahi sai ya zo maka. Aka kwantar da hankali, bi hanyoyin da shari'a ta tsara wajen neman arziki. Ƙyale waɗanda shari'a ba ta tsara maka ba wajen neman arziki, komi sauƙin su, komi yawan arzikin da za su zo ma, in dai ta hanyar haramun ne, ƙyale. In kai haƙuri, wallahi sai ya zo ma ta hanyar halal. Yace amwaluna li zawil mirathi najma'uha wa duruna li khirabi dahri nafniha. Amwaluna o amwalana, dukiyoyinmu, li zawil mirathi najma'uha, muna tara ta don masu gado. Kaga yadda masu kuɗi suke ta sayan hilaye suna ajiyewa da gidaje da gonaki, suna haƙa kamfuna, duk na magada ne. Yadda kaga ana raba na wani, haka kai ma za a raba naka. Kaga ana ta rigingimu akan gidaje ko tsaffin gidaje, sai an raba, wani ya zo ya ce ai ni ma ina da gado saboda kakan kakana da shi an ka sai wuri, ai ta rikici. To hakan wata rana za a raba gidanka da ka gina kake ciki, haka za a raba shi. Yadda ka raba na wani, haka za a raba naka. Wa duruna, gidajenmu, li khirabi dahri nabniha, muna gina ta ne domin rugujewa ta zamani. Gida nawa yanzu ya ruguje?
Ya koma fili, an daina yayin shi. Annafsu tafki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Annafsu, rayuwarka da tawa, tabki ala duniya, tana kuka akan rashin duniya. Kullum kukan mu, me yasa ba mu samu ba? In ka ga wani babban gida, ka yi fatan ka samu irin shi. In ka ga wani babban abin hawa, mota ko babur, ka yi fatan samun irin shi. In ka ga wata shadda ko su kaya suna walƙiya, ka yi fatan ka samu irin su. In ka ga wata mata, ka yi fatan a ce taka ce. Annafsu tafki ala duniya, kullum wannan shine kukan mu, ya za a yi in samu? Na an yi me sote. Tilkal manazil, yawwa. To sai ma ya ce tilkal manazilu fil afaqi, fil afaqi ne ina gani. Tilkal manazilu fil afaqi khawiya, khawiyatan, tilkal manazilu fil afaqi khawiyatun afhat kharaban wa dhaqa al maut baniha. Tilkal manazil, waɗancan gidajen, fil afaqi, wadda an ka gina a cikin sarari, khawiya, ga ta can ta ruguje, afhat, ta zamo kharaban, ruguzazza ko khiraban, wa dhaqa al maut baniha, masu gina ta sun dandani mutuwa, maginanta sun mutu, gidaje da yawa ta ruguje, waɗanda sun ka gina ta sun koma ma Allah. Haka naku gidajen wata rana ba ita bace, maginan kuma sun koma ma Allah, an canza wata rayuwa ba ta ku ba. Annafsu tafki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Annafsu, rayuwarka da tawa, tafki ala duniya, kullun tana kuka akan duniya, mu dai ba mu samu ba. Wa qad alimat, kuma hakika ta san, anna salamata, abin da azzaman lahiya, fiha, a cikin wannan duniya, tarku ma fiha, ƙyale abin da a ciki, ƙyale abin da a cikin ta, sai abin da ya zo ma a fawiyan, naka ne, haƙƙinka ne, halat malat, sai ka yi amfani da shi. Shi ma ka yi hattara, akwai abin da naka ne, haƙƙinka ne, in ka zura kai sai jayi ka, ka zama ɗan duniya marmakon wanda yake neman lahira. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana ba'da al mauti baniha. Amma ruwaya da na sani, illa allati kana qabla al mauti baniha. La dara lil mar'i, mutum bai da wani gida, ba'da al mauti, bayan ya mutu, yaskunuha, da zai zauna ta, illa allati, sai wannan gidan, kana, da ya zamo, qabla al mauti, kahin ya mutu, baniha, ya gina a bisa kabari kenan. Gidanka yanzu kana nan kana gina shi a duniya. Gidanka da za ka zauna bayan ka mutu, yanzu kake gina shi. Yanzu abin da kake yi, kana gina gidanka ne, kuma ɗayan gida biyu ne. Yanzu da ni da kai muna nan muna gina su, ko dai na ƙwarai ko mai muni. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, in ya gina wannan gidan nashi da alkhairi, tauhidi, sallah, azumi, hajji, zakka, inda kuɗi, karatun alƙur'ani, ayyuka na nafilfili, girmama mutane, tausaya musu, da abin da ya kama da wannan cikin ayyuka na alkhairi, sai mala ya ce taba maskanuha, mazauninta zai daɗi. Ana kai ka cikin kabari ka karɓa tambayoyi, a buɗa maka majiya daɗi daga aljanna, sai ka riƙa cewa alhamdulillah. Fatan ka Allah ya tashi alkiyama, domin inda daɗin ne yake zuwa, in dai canza ka a to shikenan, sai godiya. Mun sake wani ƙetare ne, muna nan ko? La dar lil mar'i ba'da al maut ma yaskunuha, shine ko? Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. In ya gina ta da sharri, shirka, barin sallah, barin azumi, gashi nan tahi, ko ba haka ba, munana ma mutane, ba jin kai, ba tausayi tare da kai, ballantana maganganunka da mu'amalarka su zama masu daɗi zuwa ga mutane. An gaji da kai, Allah ma bai yi da kai, mutane ba su yi da kai. To khaba baniha, mai gina wannan gidan ya taɓe, za a kai shi zuwa ga sharri ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu, ku yi gaugawa ku kai shi makabarta, ku kai shi zuwa ga kabari ne. Idan mutumin kirki ne, za ku kai shi wurin alkhairi. In mugun mutum ne, za ku rabu da sharri. Kaga kowanne alkhairi ne, ko ba haka ba? In kun ka kai shi zuwa ga wato wurin kirki, kaga shi alkhairi ne gare shi. In ko mutunan banza ne, za ku rabu da kayan banza.
Allah ka samu gina kabarinmu da kyakkyawan gini. Yanzu inda muke muna gina kabarinmu. Kana neman kariya daga azabar kabari, to aikin kai zama mai kyau, sai a hada da addu'a, sai a kare ka daga azabar kabari, sai a sa kabarin ya zamo fadama daga cikin fadamun aljanna, dausayi daga cikin dausayin aljanna. Amma kana miyagun ayyuka tsakaninka da Allah, kana miyagun ayyuka tsakaninka da mutane, to duk addu'ar da kaka yi ta Allah ya kare ka daga azabar kabari, da kyat da kyat. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai kuma wani mai waƙar yake cewa, yau karatun mu da waƙoƙi, ya ce ya ghafilina afiqu qabla ba'thikum wa qablu yu'akhadhu bil aqdami wal limami wal khalqu qad shugilu wal hashru jama'uhum ko jami'uhum wallahu talibuhum bil hilli wal harami. Yace ya ghafilina, ya ku marabkana waɗanda duniya ɗaya ta dame su, ba ruwansu da lahira, kaji inda rabkanar su take. Afiqu, ku farka, ku farka daga baccin da kuke, ku farka daga baccin da kuke, qabla ba'athikum, kahin ranar tashin kiyama ku, wa qabla, tun kahin yu'khadhu, ranar da za a yi riko, bil aqdami, da kafafuwa, wal limam, da kuma takulluma, wato gashin kai, a ɗaure ƙafafuwa, a ɗaure ma gashin kai, nan za a kama ka. Wal khalqu qad shugilu, halittu sun shagala a nan duniya, ba abin da ya dame su illa duniya. Wal hashru jami'uhum, matattara za ta tara su ranar alkiyama, za ta haɗa kowa da kowa, mutane da aljannu da mala'iku, har da dabbobin daji, kowa zai haɗu a wuri. Wallahu talibuhum, Allah zai neme su, bil hilli, dangane da abin da suka ci na halal, wal harami, da wanda suka ci na haramun, duk sai kayi bayani ina ka samu, ina ka kashe. Wa qad tabadda li ahli al hashri kulluhum wa'da al ilahi min at ta'dhib wan nikami. Wa qad tabadda, haqiqa ya bayyana, li ahli al hashri, ga waɗanda annan kiyama, kulluhum, dukkansu, ko kullihim, dukkansu, me ya bayyana? Wa'dal ilahi, alƙawalin Allah, min at-ta'dhibi, na azabtawa, wan nikami, da kuma wato azabtawa, azabar ramuwa. Wa kullu nafsin ladal jabbari shakhisatun la yantiquna bila rauhin min ar-rahmi. Wa kullu nafsin, kowace rayuwa da ka sani, ladal jabbari, suna gaban Allah aljabbar, shakhisa, an fito da ido turu-turu, la yantiquna, ba mai magana, illa bi rauhin, sai in da rahama ne, min rahim, daga mai rahama. La yatakallamuna illa man adina lahu Rahman wa qala sawaba. Sai wani mai hikima yake cewa ayyuhal mar'u inna dunyaka bahrun muwajjahun tafihun fala ta'manha. Ya kai bawan Allah, ayyuhal mar'u, ya kai wannan mutum, inna duniyaka, lalle wannan duniya taka, baharun, kaman teku take. Ka san teku, ga ruwa ga zurhi, muwajjihun, ya huskanto ka, tafihun, yana cike da ruwa, fala ta'manha, kaka amince mata, kaka rudu da abin da a cikin teku na zinari da kayayyakin da teku yake bayarwa. A'a, lura da bala'in da annan kahin ka kai ga waɗancan kawar. Wa sabilun najati fiha minbarun wa huwa akhdhul kafafi wal quta minha. Wa sabilun najati, abin da a hanyar rayuwa daga wannan teku na duniya da a cike da bala'i, mimbarun, wani mimbari ne ake son ka aza. Wa huwa akhdhul kafafi, mimbarin ba wai wanda kahinta zai buga ma ba, a'a, wa huwa akhdhul kafafi shine ka riƙe abin da zai ishe ka, abin da ya ishe ka, ba sai ka tara da yawa ba. An fahimta ko? Wani gida 10 yake da shi, da Allah guda nawa yake kwana a ciki? Guda ya ishe shi. Wani yana da sutura barkatai, bai ma san yawanta ba, kala 10 sun isai ko 20, amma yana da sama da 100. Wani abin hawan shi ya kai 10, amma nawa yake hawa? Ɗaya daga ciki shine alkafaf. Walƙuta, ka riƙe abin da zai zamo abinci ne naka, min ha, daga duniyar, ya ishi. Sai mala ya ce wa min alqana'a, yana daga cikin dangana da wadatar zuci, al-ya'su mimma fi aidin nas, ka yanke tsammani daga dukkan abin da yake hannun mutane. Duk abin da yake hannun mutane ba ruwanka da shi.
Ba ruwanka da shi, ka yanke tsammani. Ja rajulun, wani mutum ya zo, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wurin annabi, faqala, ya ce, ausini, manzo Allah, ka yi mini wasiya. In an ce wasiya, wata magana ce takaitatta wadda za ta zo daga wanda yake samanka, wanda ya jaraba, ya ga abubuwa a wannan rayuwa, yana da ƙwarewa a harkar rayuwa, kai ko baka da ita, ko a harkar addini kai ko baka da dogon ilimi, sai ka ce maka wasiya. Shine wannan ya zo wajen shugaban ƙwararru, shugaban ƙwararru Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce, ausini, ya manzo Allah, ka yi mini wasiya, wa aujiz, kuma ka ɗan takaita, ban son da yawa, wataƙila ƙwaƙwalwar shi irin ta wace ko ba ta ɗauka da yawa, sai ce a takaita mai. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, alaika bil yas mimma fi aidin nas, na wure ka ka yanke tsammani daga dukkan abin da yake hannuwan mutane. Ba ruwanka da duk abin da yake hannuwan mutane, ko da babanka yake da shi, bar mai abi ne, je ka nemi naka. Ballantana wani wa ko wani kane ko wani aboki, in sun ɗauka sun baka bisa ga haƙƙi, amshi abinka, arziki ne na Allah ya koro maka. In ba su baka ba, ba ruwanka, yi kaman babu su. Fa innahu gina, wannan shine wadata. In ana maganan mawadaci, to wannan shine mawadaci. Wane ne mawadaci? Wanda ya dangana da duk abin da yake hannun mutane, ba wai dangana ba, ya ma yanke da mali ba su bashi, don haka ya dawo yana biɗan na kanshi. Wa ɗan'u kuma, wa iyaka wa ɗam, ina maka kashedi da sa rai bisa ga abin da yake hannun mutane. Fa innahu al-faqru al-hadir, talauci ne na gahili. In kana neman talaka, to shine mutumin da yake sa rai zuwa ga abin da yake hannun mutane, ko da yana da wadata. Don akwai mawadatan da abin da suke da shi ba su gode ma Allah kan shi ba, su wadatu da shi ba. Da an ce wani ya samu, to sai kuma yi ƙoƙari, sai sun yi ƙoƙari sun aika an ba su. Na san wani mawadaci da ake ba da labari, mawadaci ne shi ma, bai san iya arziki ne ba, amma yaran da suka taso karkashi ne, da ya ji wani daga cikinsu ya yi wata ya harka, sai ya ce a aika mai ya kawo buhun shinkafa. To ɗauki waya ya buga, wani an ce ba ka yi kaza, to je ka samo shinkafa ka aiko, samo yan buhun shinkafa ka aiko. Shi dai yana ganin har yanzu abin da yake da shi bai wadatu da shi ba. To ina wadata take? Kaga babu wadata sai wadatar zuci. Wasiya ta uku, annabi ya ce mai, wasalli salataka wa anta muwadda'un ko muwaddi'un. Kai sallar da Allah ya farlanta ma, asuba, azzuhur, la'asar, magriba, isha'i, wa anta, alhali kai, muwaddi'un, kana mai kamar mai ban kwana, kamar daga wannan sallah kabari zaka je. Ka san daga za ka yi irin wannan sallah ko kamar mala'ikan mutuwa ya tsaya ya ce, wane, in ka ƙare sallar nan ta azzuhur za mu je lahira. Ai wannan sallar babu tuna kowa ciki sai wa? Sai Allah. To duk sallar da za ka yi, ka yi irin ta. Ita ce wasiyar da manzon Allah ya muna. Wa iyyaka wa ma yutazaru minhu, duk abin da zaka zuwa kana don Allah ayi haƙuri, ka shaidin ka kaka yi shi. Duk abin da zaka tsaya kana ba da hanzari, a tiggine ka a ce wani kai da kanka ce kaddarori ne, to duk abin da zai kai ka zuwa ga wannan faɗin kaddarori ne, kakka yi shi, sai ka zauna lafiya. قال سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، سعد بن أبي وقاص yake cewa, ya bunayya, ya kai ɗana, idza talabta gina, in dai zaka nemi wadata, fatuluhu fil qana'a, nemi wadata na cikin wadatar zuci tare da dangana. Ka samu, eh, abin da ka samu ya ishe ka, wannan shine wadata. Fa innaha malun la yanfat, dukiya ce wadda ba ta karewa. Wa iyyaka wa tam'u, ka shedinka da sa rai ga abin da yake hannun mutane, ko da ko suna baka, fa innahu faqrun hadirun, talauci ne na gahili, gashi na halarce. Wa alayka bil yasi mimma fi aidin nasi, ina horonka ka riƙa yanke ƙauna daga dukkan abin da yake hannuwan mutane. Fa innaka lam tay'as min shay'in, kai baka taɓa ɗebe rai daga abin da yake hannun mutane ba, illa a ganaka Allahu ta'ala an face Allah ya wadatar da kai daga barin shi. Allah zai taimake ka, ka ƙyale musu kayansu. Na 'yan siyasan waɗanda da an ci zaɓe za ka ga hankalinsu ya koma ma gwamnati. Mu muka yi ka ya kai kansila, mu muka yi ka ya kai ciyaman, mu muka yi ka ya kai gwamna. To in kun yi shi sai muku ne yana da abin arzuta ku ne. Ta yaya za a ce yanzu gwamna ko kuma ciyaman na local government ya iya azarta mafi yawancin mutanen local government? Ku je zuwa kasuwa, ku je ku yi noma, ku bar shi ya ci gaba da mulkin shi.
In kuna da haƙƙi akan shi ya baku. Amma za ka ga kowa ƙirr ciyaman matata ta yi, ƙirr ciyaman ta makaranta na kasa biya. Wasu su je bakin gida ya hito buƙata gare su. Ai mun karanta, duk wanda Allah ya jarabta da talauci, ya saukar da wannan talauci ga mutane, har abada Allah ba zai wadata shi ba. Ka gamsu da abin da Allah ya baka. A ga daji nan wallau ga itace, ka ɗauki gatarinka ka je ka yo itace. In ma babu, ga baro nan kasuwa ko ina tana ci. Da ka ƙato masha Allah mashi ƙarfi, ma sai ka koma kana roƙo saboda kaskanci. Kana son kana da matsayi a wurin Allah, amma kana son ka ruguza kanka a wurin Allah, ka zama wulakantacce. Halin da kake ciki na roƙon abin da yake hannun mutane, Allah bai son ya ganka haka. To yaya zan yi? Ai ban da. A'a, baka da kamar yaya? Inda da ya kamata ka nema, girman kanka ya hana ka je wurin ka nema. Wannan ba shine rashin lahiya mafi yawancin samarin mu ba? Ga su nan zaune a birni, ce ka gani ba garin Kwanni duk baki na, duk mutanen ƙauye na, ga su nan sun yi kuɗi. To kai me hana kai kuɗi? Sana'ar da sun ka zo sun ka fara, kai baka yi irin ta, saboda kai ɗan gari ne, baka yi tura baro kana sai da kankana, ko ba haka ba? Su ko sai suka zo suka fara tura baro suna sai da kankana. Daga nan abin har ya kai buɗe shago, sai su zo su ɗauke ka a matsayin yaron su. Mai gidana na daga ɗagar kaya hito, ko ba haka ba? Kai ɗan birni. Fa innaka lam tay'as min shay'in illa aghnaka Allah ta'ala an. Ai na'am, haka ne. Mai waƙa ya ce: da'il hirsa ala dunya wa fil aishi fala tatma wa la tajma min al mali fama tadri liman tajma fa inna ar-rizqa maqsumun wa su'u zanni la yanfa faqirun kullu dhi hirsin ganiyun kulli man yaqana. Yace da'il hirsa, bari kwaɗayi, kar ka zama makwaɗaici, ala duniya, akan wannan duniya. Abinda Allah ya baka ka gamsu da shi. Shi da'il hirsa ala duniya. Kaga wani an wadatar da shi da wani abu na wadata, ka sa ranka kullum ƙoƙarin ka sai ka samu irin shi, kamar yadda matasan mu suke, suna nan suna kallon TikTok, suna kallon WhatsApp, suna kallon Facebook. Da an zo da wata waya, sabon bugu ne wa, ai sabon model ne, shikenan zai sa rai, yanzu tawa nawa ta kai? Tana kai jika 100. Ita ko wannan an ce jika 150. To yanzu ina zan samu jika 150? Bawan Allah, me kai ka zuwa ga wannan wahala? Taka ba ta yi ne, tana yi, to sai ni bari in Allah ya kai ka matsayin sayan wannan sai ka saya. Lokacin da kana zaune jika 500 za su shigo. Me laifi don ka cire jika 150 ka canza waya? Amma ka fara tunanin to yanzu ya za a yi, na ga wani ya sa shaddan nan da ake kira gisna, to yanzu ya za a yi, ni ma sai na sa ta. A wannan kwaɗayi ne. Kaga yadda wani ya gyara gida ne, wai mu muna ya to kuna bi. Allah bai baka ba, sai ka tsaya inda Allah ya aje ka, sai ka huta. Da'il hirsa ala duniya wa fil aishi fala tatma. Game da wannan rayuwa da kake ganin tana caccanzawa, kaka sa ranka, tsaya inda Allah ya aje ka, suturar da Allah ya ma zauna ƙarƙashin ta. Wala tajma min al mali, kaka tara dukiya. Fa ma tadri liman tashma, baka san ko don me kake tarawa ba, wa kake tara ma. Mutum nawa ya tara ya wuce. In za ka shigo Kwanni ai akwai darasi, in za ka fita Illela kayan ka kai Amara ba darasi, akwai darussa ga su nan. An tara an bari an koma ma Allah. Kai ma da kake tarawa a yanzu, fa ma tadri liman tajma, baka san wa kake tara ma ba. Kana nan Kwanni, kila wanda kake tara ma dukiyar yana Tawa, bai san ka ba, baka san shi ba, amma duk wahalar da aka yi shi kake tara ma. Zai ka ce garin yaya, ce ai mutuwa za ka yi, sai a raba, ce ke ga naki, a ba ta kaso mai yawa, ta gode ma Allah alhaji ya mutu. Ta zo nan ta tsaya tana sayayya, sai ga wani ya zo zai wuce ya mai, sai bi shagon shi ma zai so ya yi sayayya daga Tawaye, sai tsaya wuri tana sayayya, yana sayayya, yana kallon ta. Shikenan sai jinin su ya haɗu, sai a yi aure, ya zo ya mallaki dukkan abin da kai ka tara shi, baka ma san shi ba wallahi. Yaranka su zamo bayu ne, ya aike su nan, ya aike su nan, yana tai musu waɗa daga can shimfiɗa da kai ka tara kuɗin da an saita. Wannan duniya wa haka take, kuma muna ganin misalai ga su nan.
Amma kuma gaba ɗayan tunaninka bisa Allah bai sun baka ka tara ba. Kullum ka kwanta da wannan tunani, ka tashi da shi, kai ta ganin laihin jama'a. Wani ma Allah yake ganin laihi ne. Ni waɗancan ko sallah ba su yi, amma kalli yadda mu duniyar rakiya kawai muka yi. Wa ka rako? In ka ce rakiya kawai ka zo, wallahi shi ɗana ka rako. Wala tajma min al-mali fa ma tadri, baka sani ba, liman tajma, wa kake tara ma. Fa innar rizqa maqsumun, arzikin nan fa an raba shi, kun baka mutuwa sai ka canye arzikin ka, inji Annabi. Wasu zanni, mummunan zato, la yanfa, bai amfani ko yana amfani. Fakirun kullu dhi hirsin, duk wani dan kwaɗayin duniya talaka ne, ko ya tara duniyan nan baki ɗaya. Gina ko ganiyun, mawadaci ne. Wane ne? Kullu man yaqna, duk wanda Allah ya ba wadata zuci shine mawadaci. Akwai lokaci ko? Wani mai hikima yake cewa: azizun nafsi man lazimal qana'a wa lam yakshif li makhluqin qana'a, afadatna alqana'atu kulla izzin, wa hal izzun a'azzu min alqana'a. Azizun nafsi, yana da izza, yana da girman rayuwa. Waye? Man lazimal qana'a, wanda ya lazimci wadatar zuci, kowa girmama shi yake. An masu kuɗin ba sai su riƙa ganin ka masha Allah, saboda baka roƙon kowa komi, sai ma ɗauke ka wato abubuwan suna nan aje wasan babu komi ba sai talauci, amma kuma Allah ya girmama ka saboda me? Kana da qana'a. Shine azizun nafsi man lazimal qana'a, wanda yake da wadatar zuci, yake da dangana, ba ruwa ne da abin da hannun mutane yake mallaka, wannan shine azizun nafs. Walam yakshif li makhluqin qana'a, bai zo ya fayyace ya kuranye wadatar zuccin shi ba, li makhluqin, ga wani taliki, babu ruwan shi, ya zo ya faɗi yadda yake ba. Ai rayuwar nan ko mu da kuke gani haka sai a hankali, haka muke rayuwa. Jiya ma ba a yi mai abinci ba. Ba ni misa baka mana, ni ban roƙon kowa. A ai ka ma roƙan yi shunka kawai, har a ce wani yaya ka kai? Ce alhamdulillah. Ya kake gudanar da? Muna gode ma Allah cikin gudanar da rayuwa. Wani mai kuɗi yana zaune, sai aka aiko daga gida, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Sai ce kai kai, sai kalli wani ustazu ya ce, wai kai ustazu, ku da baku sana'a ya ku kai? Sai ustazu ya ce muna gode ma Allah ne. Inda wani na kai, ai mu malai sai a hankali, wallahi na sai a hankali, da kyan muke yi, ga taimako ya karanta, ka buɗe aiki. Afadatna alqana'atu kullu izzin, wannan wadatar zuci, malam ya ce ta ba mu dukkan izza, sai ka taka yadda kake so. Saboda mi? An ce sai baki ya ci sannan ido ke jin kumya ko? To bakin bai ci ba, baka buɗa ba, ka ce ga sirrinka, ba a ɗauka aka baka ba. In ma an baka, an baka ne ba tare da roƙo ba. Don haka sai kai izza ka yadda kake so. Wa hal izzun a'azzu min alqana? Akwai izza wadda ta kai izza irin wadatar zuci? Babu ta. Fasayyirha li nafsika ra'sa malin wa sayyir ba'daha taqwa bida'a. Yace fasayyirha, kamar yadda wadatar zuci, ra'sa malin ita ce jarinka, shine ra'su mal, jarinka, li nafsika, ga rayuwarka. Me ya jarinka? Wadatar zuci. Yace wasayyir ba'da taqwa bida'a, bayan ka samu wadatar zuci, to kamar yadda tsoron Allah shine kayan sayarwarka. Duk abin da ba Allah ciki ba ruwanka da shi, duk abin da ba haƙƙinka ba ba ka taɓa shi, duk abin da haƙƙinka wanda Allah ya ɗora maka za ka yi ƙoƙarin ka bayar da shi, na mutane za ka ba su abin su, haka rayuwarka take. Yace la tagani fi hayatika alla imin wa tas'adu fil jinani bi sabri sa'a. Zaka wadatu fi hayatika, a cikin rayuwarka, Allah imin, daga marasa mutunci. Wa tas'adu, zaka rabauta, fil jinani, a cikin aljanna, bi sabri sa'a, saboda hankulin da kai na ɗan lokaci. Wa sadaqa al-imam Shafi'i innama qala, Imam Shafi'i yayi gaskiya inda yake cewa: amuttu matami'i farahtu nafsi fa inna nafsa ma tami'at tahunu. Yace amuttu, na kashe, matami'i, kwaɗayina, ban sa rai wurin kowa, wannan saran na kashe shi, bai ma da rai tare da ni, ni ina ta ya ne ba tare da sa rai na ba ga abin da yake hannun mutane. Farahatu nafsi, sai na hutar da kaina.
Fa innan nafsa ma tami'at tahunu, domin rayuwa duk lokacin da take sa rai ga abin da yake hannun mutane, tahunu, za ta wulaƙanta. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wa ahbabtu ko wa ahyaytul qanu'a wa kana maita fa fi ihya'ihi irdi masunun. Yace wa ahyaytu, sai na rayar da qanu'a, wadatar zuci, wa kana maita, da matacce ne, da ina sa rai ga abin da yake hannun mutane, yanzu kuma sai ni zo ni kashe wannan sa rai, sai ni rayar da wadatar zuci, sai ni rayar da dangana, ita ce take yawo a cikin zuciyata. Fa fi ihya'ihi, a cikin rayar da wadatar zuci, dangana, irdi masunun, sai mutunci na zamo kararre, sai ni zamo mai mutunci cikin al'umma. Saboda su mutane in kana son su wulakantar da kai, ka riƙa roƙon abin da yake hannunsu. In kana son su wulakantar da kai, ka riƙa sa rai bisa ga abin da yake zuwa ga abin da yake hannunsu, dan sai ka wulaƙanta a wurin su, komai darajar ka. Kana zuwa sai a daure fuska, a yi abasa wata walla, a yi abusan kambarira, saboda ga wai mai roƙo nan ya zo. Amma ka wadatu da abin da Allah ya baka, ka ciyo garin kwakinka, ka yi wankanka, abin da Allah ya huri ma na sutura ka sa, ka zo majalisa ka zauna tare da Sale Jawani, ana labari kana sa bakinka, wa isa a ce ka yi shu a ina? Kai ba wulakantacce ba ne. Irin abin nan da masu kuɗi ka yi, su wulakantar da wanda ma ya tsohe su, su aike shi, kai ba aikin ka, ko za a aike ka? A ba za a aike ka ba. In ma wani ya dube ka ya ce kai zo, ce haba da hurhura ta, ai baka tsohe ni ba. To wannan me yake nufi? Abin da yake nufi, yana da wadatar zuci, kai ko kana da wadata ta waje. Ba ran da zai sa rai ga abin da yake hannunka, gobe wallahi shakkunka zai ci, saboda ya ga baka zuwa ka yi ƙaramin murya a wurin shi, sai ka zama azizun. Sai ya ce fa fi ihya'ihi, a cikin rayar da dangana a cikin zuciyata, irdi masulin, sai mutunci na ya zamo kararre, ba wanda ya sai taɓa min mutunci. Yace idza tami'a yahillu bi qalbi abdin, ko idza tam'un yahillu bi qalbi abdin, alathu mahanatu wa alahu hawan ko haunun. Yace idza tami'a, idza tam'un kai afwan, idza tam'un, idan dammaha, yahillu bi qalbi abdin, ta sauka a zuciyar bawa. Idan bawa ya zamo mai dammaha, mai kwaɗayi ga abin da yake hannun mutane, alatu mahanatu, to yanzu kuma reni za ta hau kansa, wa alahu haunun, wulakanci ya hau kansa. Mala ya ce wa minal qana'ati, yana cikin wadatar zuci. Akwai lokaci? Minti nawa? Uku. Bari mu sa wannan. Wa minal qana'ati, mala ya ce yana cikin wadatar zuci, maddul yadi bil badli ila al ghairi khairun min an tamudda ilayhi al aidi. Magana ce, maddul yadi, miƙa hannu, bil badli, hannun kyauta ka miƙa shi, ila al ghairi, zuwa ga wani wanda bai kai ka ba, ka ɗauka ka bayar, khairun, yayi maka alkhairi, min an tamudda ilayhi al aidi, daga kai ka miƙa hannuwanka zuwa gare su. Ma'ana ka zamanto cikin mai bayarwa, ba wanda yake jira a bashi ba. Za ruwanka da mutane. An zo ana fi sabilillahi, sai ka wani ya ba da jika 100, kai ku sai ka ba da dala ka 100 ka koma gefe. Da kai da shi duk aljanna kuke nema. Allah na iya ba da aljanna da jika 100, kuma yana iya ba da aljanna da dala 100. Haka Allah yake. Kaɗan in ka bashi sai ya amsa kuma ya ci gaba da reno ne. Kai ma akwai sadakar da aka yi da yawa, a ciyar da dinari 1000, amma kuma dinari 1 da an ka ciyar sai ta hilada ta yi karbuwa a wurin Allah, saboda mai karhin ikhlas. Na qala Tawus li Ata, Tawus ya ce ma Ata, dukkan su tabi'ai ne, iyaka an tatluba hawaijaka, ka shedinka da ka nemi biyan bukatunka, mimman ya gale babahu dunak, daga wanda yake daure maka fuska ya rufe kowa in ka taso mai, ka ƙyale shi. Akwai masu kuɗin da haka suke, akwai mawadatan da haka suke, da talaka ya taso mu sai ka sun daure fuska. Kuma yana cikin mota ya fitar da ƙafa guda waje, da ya ganka sai ya rufe. Kaga wannan wulakanci. To in ma kana da buƙata wuri ne, wucewa ka, ka daina neman buƙata wajen irin wannan da bai san mutuncin ka ba. Sai yake cewa wa alaika, na hore ka, biman babuhu maftuhun ila yawmil qiyama, ga wanda shi kullun ya buɗe kofarsa zuwa ya kai yana ta basuwa. Waye? Wani Alhaji ne a kwanne wanda kullun mutane tahowa suka yana ta ba su.
Akwai shi? A kuɗan tuna akwai shi? Wallahi babu shi. Ana ba da labari akwai wani Alhaji a wani gari, shi saboda karamci duk wanda ya yi haihu ya rasa dabba suna sai ya zo wuri ne. Duk mai buƙata zaka ga ya zo kuma ya ta basuwa. Ƙarshe ko da yaka tashi mutane sun cika garka. Dan Allah arzikin shi ba ƙarewa zai yi ba? Wallahi ƙarewa zai yi. Saboda abin ya yi yawa. In ya gama da na garkan ya je shago kuma suna nan, suna nan da sahi, suna nan da rana, suna nan da maraice. Wasu a ba su su dawo, an ba su da sahi su dawo da maraice. Ƙarshe dole sai tattara nashi da nashi ya bar garin ya dawo wani gari. To wa yake ɗauka wannan? Wane ne ƙofarsa take buɗe ko yaushe? Allah. Shine malam yake miki. Ka dawo ma Allah wanda ƙofar sa buɗe take har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wa qad amaraka an tas'alahu, kuma ya ce ka roƙe shi. Waɗa min mawadacin da ya sa sanarwa gidan rediyo ya ce da Allah jama'a duk mai roƙo ya zo a roƙe ni. Ka taɓa jin hakan? Komi arzikinka ba za ka iya ba, don ko kai ƙarewa zai yi wallahi. Kuma arzikin Allah kullum bayan waye, kuma abin da ya bayar bai rage abin da allura take ɗaukowa daga teku ba in an sata daga cikin arzikinsa. Ashe arzikin yana ta kawai ka roƙa bawan Allah. Tarumul izza summa tanamu laylan ya ghusul bahra man talabal aali. Kana neman Allah ya baka arziki, amma kuma tun ƙarfe 12 in ka kwanta sai gari ya waye. Ga dare nan malam. In ce dare mahutar bawa, i mahutar bawa, amma ba dukan daren ba. Yadda abin yake, zai huta rabin dare, ya tashi rabin dare ya ta roƙon Allah. Wannan ƴar sana'ar da yake a kai a kanta Allah zai azurta shi insha Allah. Mun ƙare, mun kai ƙarshe. Wa qad amaraka an tas'alahu wa wa'adaka an yujibaka, kuma ya maka alƙawalin zai karɓa ma. To sai mu tashi wa sadaqal qa'il, ko kuma sai mu tashi wa min alqira'a, ko inda mun ka karanta. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.